Gwamnatin jihar Kano ta haramta yin zanga-zanga a faɗin jihar. Sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu suka garzaya kotuna mabambanta suna neman ɗauki. Bugu da ƙari, ɓangarori da dama na ci gaba da bayyana buƙatar su na masu faɗa a ji su shiga cikin wannan lamari domin a kawo ƙarshen rikicin. To masu kallon mu, ga cikakkun labaran da muka kaluto muku dangane da wannan dambarwa wanda ni Bashir Ahmad Gasau zan karanto muku. Gwamnatin jihar Kano ta haramta yin zanga-zanga a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ita ce ta haramta yin zanga-zangar a lungu da saƙo na jihar Kano. Gwamnan ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da kakakinsa Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar a safiyar yau Laraba, inda ya ƙara da cewa ɗaukar matakin ya biyo bayan bayanan sirri da suka samu na cewa wasu makiya jihar Kano sun shirya yin zanga-zangar domin nuna goyon bayansu ga sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. Haka kuma gwamnan ya umarci dukkan hukumomin tsaron jihar da su tabbatar da kama dukkan waɗanda suka samu sun gudanar da zanga-zanga a jihar da kuma gurfanar da su a gaban kotu. A ƙarshe sanarwar ta ce gwamnatin za ta ci gaba da ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar Kano da ma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A yammacin jiya ne kotu ta hana wasu hukumomi kama sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 da ke zamanta a Miller Road ta hana 'yan sanda da hukumomin tsaro na farin kaya SSS da sojojin Najeriya korar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu daga gidan sarautar Kano. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ce ta bada umarnin a sakamakon ƙarar da sarkin ya shigar tare da wasu hakiman Kano huɗu waɗanda suka haɗar da madakin Kano Yusuf Nabahani, makaman Kano Ibrahim Sarki Abdullahi, sarkin Bai Mansur Adnan da sarkin Dawaki Mai Tuta Bello Tuta. A cewar kotun, an ba da umarnin na wucin gadi na hana waɗanda ake ƙara ko wakilansu daga kamawa ko gayyatar masu ƙara ko kuma ƙoƙarin fitar da sarkin daga gidan rumfa har sai an saurari ƙarar da kuma yanke hukunci. Bugu da ƙari, umarnin wucin gadin ya hana waɗanda ake ƙara ƙwace tagwayen masu, hular sarautar Dabo, takalmi mai gashin jimina, wuƙa da takobin sarkin Kano. A ƙarshe kotun ta kuma ba da umarnin cewa waɗanda ake ƙara kar su ƙoƙarin hana ko tsoma baki a cikin ayyukan mai ƙara na ɗaya har zuwa lokacin da za a ci gaba da sauraron ƙarar, inda ta ɗage shari'ar zuwa 13 ga watan Yuni. To sai dai a hannu guda ita ma babbar kotun tarayya ta ba wa 'yan sanda umarnin su fitar da sarki Sunusi na biyu daga fadan masarautar Kanan. Sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ne ya yi ƙara, inda ya yi ƙarar ɓangarori 10 da suka haɗar da ministan shari'a na Najeriya, kwamishinan shari'a na jihar Kano, rundunar 'yan sanda, babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya, kwamishinan 'yan sandan Kano, hukumar tsaron farin kaya ta Kano, rundunar tsaron al'umma ta Civil Defense, rundunar sojin ƙasa, rundunar sojin ruwa da kuma rundunar sojin sama. Alƙalin kotun mai shari'a SA Amabede ya ba da wannan umarni na musamman wanda ya ce ya ba da shi ne domin tabbatar da adalci da kuma wanzar da zaman lafiya a jihar Kano. Haka kuma kotun ta umarci 'yan sanda da su tabbatar da duk wani haƙƙi da alfarmar da ya kamata a baiwa sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, inda ta ɗage shari'ar zuwa 4 ga watan Yuni domin fara sauraron ƙarar. Su kuwa 'yan majalisar dokokin Kano na jam'iyyar APC sun goyi bayan sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. 'Yan majalisar su kimanin 12 sun bayyana mubaya'ar tasu ne a yayin da suka kai wa sarkin ziyarar goyon baya a gidan sarki na Nasarawa da ke birnin Kano, inda suka ce suna nan suna addu'ar Allah ya ɗaukaka wannan masarauta kuma ya zaunar da jihar Kano lafiya. A jawabin shugaban tawagar 'yan majalisar kuma shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdul Madari, ya ce sun je fadar sarkin ne domin jaddada goyon bayan su ga sarkin, har ma suka ba da tabbacin kasancewa da tsarin masarautar tasa. A ƙarshe sun yi fatan Allah ya ci gaba da tabbatarwa da sarkin Kano na 15 kujerarsa ta sarautar Kano, kuma ya kawar da dukkan wani abin ki da zai cutar da masarautar Kano da ma al'ummar jihar gaba ɗaya. A jawabin sa, mai martaba sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana godiyarsa da ziyarar tasu, har ma ya buƙaci al'ummar jihar su ci gaba da addu'ar samun zaman lafiya a Kano da Najeriya gaba ɗaya. Shi kuwa gogaggen lauyan na jihar Kano, Barista Abba Hikima Fagge, ya ce har yanzu Sarki Aminu Ado Bayero ne sarkin Kano a dokar Najeriya. Barista Abba Hikima Fagge ya bayyana hakan ne cikin wata tattaunawa ta musamman da jaridar GTR Hausa, inda ya ce babu shakka haka tsarin yake a dokar Najeriya.
A cewar Barista Abba Hikima, babbar kotun tarayya da babbar kotun jiha dukka huruminsu ɗaya, a don haka idan iza mana wata kotu a cikin biyun ta ba da umarni sai daga baya wata ta bayar, to babu shakka umarnin farko ake amfani da shi. To kun ga kenan babbar kotun tarayya ce ta fara ba da umarnin na soke garan bawul ɗin da majalisar dokokin Kano ta yi akan masarautun, kafin daga bisani babbar kotun jihar Kano ta ba da nata umarnin na tabbatar da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarki na 16. A hannu guda, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, wato International Human Rights Commission, ta buƙaci dukkan masu faɗa a ji a Najeriya su ɗauki matakan da zai kawo ƙarshen rikicin masarautar jihar Kano da ke arewacin ƙasar. Babban daraktan hukumar na Najeriya, Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, ne ya buƙaci hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce halin da ake ciki yanzu a masarautar Kano yana neman haifar da barazanar tsaro da ci gaban jihar. A cewar Bakoji, na kira ga gwamnatin tarayya, mai alfarma sarkin musulmi, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, gwamnonin Arewa da sarakunan gargajiya da duk wasu masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan da suka dace cikin gaggawa don kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake a masarautun Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa rikice-rikice masu tsawo na iya haifar da ƙaruwar tashin hankali kuma bayan tattalin arziki da ƙarin rarrabuwar kawuna wanda zai shafi rayukan miliyoyi. A da haka muke shawartar dukkan masu ruwa da tsaki da su shiga cikin tattaunawa domin warware rikicin bisa ƙa'idojin da aka shimfiɗa a cikin kundin kare haƙƙin ɗan adam na duniya, wato UDHR. A ƙarshe, hukumar ta roƙi dukkan ɓangarorin da abin ya shafa su fifita jin daɗin al'umma, su kiyaye haƙƙin ɗan adam, kuma su jajirce wajen warware bambance-bambance ta hanyar lumana. To abin da muka kalato muku kenan a yau dangane da dambarwar masarautar Kanan. A don haka ku ci gaba da bibiyar jaridar ta GTR Hausa domin ci gaba da jin halin da ake ciki akan batun dambarwar. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu wuni lafiya.